Wanda ya ce a zo a bi Allah, kuma shi za a yi wa ƙaryar shi ne maƙiyin annabi. To Allah ya isa. Wannan wani abu ne da gaskiya in wasu sun yafe, haƙiƙa in dai mutum mutumin kirki ne a tsaye akan hanya, to yana cikin abin da ba za ka yafe shi ba. Za a zagi uwa, a zagi uba, da cin mutunci da ƙarya, amma wannan sai a gaban Ubangiji. Duk wanda ya faɗi wannan, ni dai wallahi ban yafe masa har abada. Sai mun tsaya a gaban Ubangiji a tabbatar masa cewa ƙarya yake yi, duk girmansa.
Yawa, to wannan magana nasa shine wato ihu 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 bayan hari. To ai mu idan muka ce za mu saya da kai a gaban Ubangiji, ai ba za a soma wannan ba. Irin sharri da kage da yayi wa 'yan ɗarika da 'yan Tijjaniya da irin Shehu Tijjani, kai akwai bidiyo nashi ma in baka manta ba, bara mun sa shi ana yake cewa, ya ce sufaye sun hallaka duniya.
Na'am, gaskiya ne.
Kuma akwai bidiyon nashi da yake cewa wai a soyayyar manzon Allah wai mun wuce gona da iri, mun kai annabi inda bai kai ba. Shi wannan fa shi yake faɗa wannan magana. Wai yanzu an ce masa makiyin annabi, wai shi ba zai yafe ba, wai sai a ai abin da kuma shi da yake hankali ma ya rabu da shi. Ai idan aka ce a gaban Ubangiji, ba wai sai a za a yi hukunci ne a tabbatar abin da aka faɗan gaskiya ne ko ƙarya. Amma kaga saboda rashin hankali abin da ya faɗa, wai ko shi waye sai an tabbatar masa a gaban Ubangiji. A ai tun da aka ce gaban Ubangiji, yanzu hukunci yana wajen Allah.
Ko da ma abu Kenan, na'am.
Ka ban zancen? Idan aka ce an je gaban Ubangiji, ai alkali ne, shugaban alkalai ne, yanzu adalci za a yi.
Na'am.
Shin abin da muka gaya maka kai makiyin annabi nan gaskiya ne ko ƙarya ne? Ai dalili za a kawo. Abin da Allah ke cewa, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku kawo dalilanku in kuna da gaskiya. To ba mu je sai lahira ba, yanzu a nan duniya za mu baka hujjojinmu ko makiya annabi ne. Ka bai zai ce ko sa mana bidiyon.
Na'am. Oh, jama'a ku haƙuri, network din malam. Na Kace sa muka bidiyo na farko ko?
Eh?
Na Maulana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Maulana.
Network yana mun dawo.
Ya sa na farko ko?
Eh, bidiyo na a'a, ba bidiyo na farko ba, na biyu.
Okay, wannan.
Wala ra'a huwa mithla nafsi, ki ban taɓa ga
Na abun nan, Aliyu Alfurkan.
Eh, na farko kenan, gashi wannan.
Wannan kuma ya ce Allah ƙara malam lafiya, amin. Malam, mu ɗalibai ne a tahfizul Qur'an, sakamakon haka
Shai wannan? Mali.
Akwai wanda na turo guda ɗaya.
Okay, wannan.
Na mu'azzam.
Wannan?
Eh, wannan shi, eh, wannan.
Na mu'azzam.
Wasu ba al'umma suna cewa wai makon sahabbai kamar irin abin su ne live ne na
Maulidi a tsami ba cewa muka yi akwai wani lada na musamman a cikin yin makon sahabbai ba, kamar yadda ake yi a ibadar maulidi. Mu ba ibada muka yi ba, ilmantarwa muka yi, tunatarwa muka yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauki ranar Alhamis yake tunatar da sahabbai, duk ranar Alhamis yake tunatar da su. In ma duk shekara ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk ranar Alhamis yake yi musu wa'azi ba, kamar yadda ya hadisin Abdullahi bin Mas'ud, kai duk ranar Alhamis yake ma sahabbansa, yake ma almajiransa wa'azi duk ranar Alhamis da daddare. Sai suka ce a rinka yi kullum mana, sai ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya tahawwalu na bil mau'ila, an karanta shi a riwaya, yana yi mana daki daki, yau ba baya yi mana kullum.
Saboda makhafatar sa'amata alaina, saboda jin kada in gudun kada mu girsu. To yanzu an keɓance Abdullahi bin Mas'ud da ya keɓance ranar Alhamis yana wa'azi, shikenan sai a ce khamisiya yake yi, ya zamanto maulidi shi ma yake kenan. Eh, ai su maulidi su cewa suka yi wannan wata ibada ce da suke neman lada saboda nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan rana don girmama shi. To kuma tun da wannan na ma'ayin makon sabai da aka ai ba wata ibada ba ce. Eh, ƙwarai sosai. Sosai. So ni ban ga wata shubha ba a cikin wannan. Na'am.
Kamar wani mu'ayyanin lada da ake tsammanin za a samu.
A'a, wannan ibada ce ta musamman ta girmama wannan rana da girmama wannan aikin da aka yi. Wannan kuma makon sabai wuce yana da wata lada ta musamman ba wanda sauran lokuta ba su da shi. Ladan kawai shine a halartar majalisin ilimi da ake yi, kuma majalisin ilimi ɗin nan za a yi shi, za a iya yin sa koyaushe, za a iya ɗaukar wata ɗaya ma ana a ce watan sahabbai. In dai duk abin da ake yi ne domin a koya, wato a karantar da mutane abin da ya danganci sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mutum ne ya aikin umara.
Eh.
Ai yayi tawafi, yayi raka'a biyu a ba su Ibrahim, to kafin ya tafi za a yi sai shagala. Da imam ya ce a
Sabuwa. Wasu wani musulmi abai suna bin shi ba.
Yanzu da Allah ban taba raina wa wannan malamin nan ba kamar yau. Wallahi tallahi ban taba raina masa ba. Daga dukkanin girmamawa, wato Dr. Ali Furkan, na raina masa a wannan fatawa. Ka ji ma abin da ya faɗa? Ya ce wai su ba ibada suka yi ba, kuma ba lada za su samu.
Kuma ƙarshe kuma ya ce wai kuma sun samu ladan zaman majalisin. Wai ne daidai.
To wato shi kanshi yanzu inda zai zauna ya sake sauraron wannan clip nashi, wallahi tallahi zai ji kunya.
Sosai, ya san ya kwaba sosai gaskiya.
Ya san ya kwaba, wallahi tallahi. A matsayinka na musulmi ka ce wai akwai abin da kake yi ba ibada ba, ba ka bukatan ka samu lada ba, ka ce wai kai ba dan lada kake yi ba, wai kuma ba ibada kuke ba. Dala ka sake dannawa aji.
Na'am, mu'azzam.
Wasu ba al'umma suna cewa wai makon sahabbai kamar yanayin abinci ne na life ne na
Maulidi a tsami ba cewa muka yi akwai wani lada na musamman a cikin yin makon sahabbai ba, kamar yadda ake yi a ibadar maulidi. Mu ba ibada muka yi ba, ilmantarwa muka yi, tunatarwa muka yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauki ranar Alhamis yake tunatar da sahabbai, duk ranar Alhamis yake tunatar da su.
Farko ya ce wai ba don lada ba, kuma ce kuma ya ce wai zama majalisin akwai lada.
Yanzu don girman Allah, wato in dai ba dan batawar hankali kuma manzo Allah ya ce sufahaul ahlam, ya za a yi ka faɗi wannan magana a matsayinka na malami? Sannan kuma wai abin da suke a makon sahabbai shine ilmantarwa da irin halayyar sahabbai. Yanzu da Allah, duk wani sahabi fa, duk kirkinsa, duk halin da ya ɗauko daga manzon Allah ne ya ɗauko.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk wani sahabi, in aka ce wannan sahabi yana da amana, to daga amanan manzon Allah ne ya ɗan ɗasa kaɗan. In aka ce yana da gaskiya, to daga gaskiyar manzon Allah ne aka ba shi ɗigo ɗaya. Ka fahimci zancen? Ma'ana duk wani siffan da wani sahabi ya ɗauko daga siffofin manzon Allah ne na kirki.
Sosai sosai.
Ya ɗan ɗaka. Ka gane ko? Yau inda sahabbai suka bayyana a zamanin nan, suka ce su suna faɗa da Maulidin Manzon Allah wanda in an zauna siffofin Manzon Allah ake faɗa, kirkin Manzon Allah ake faɗa, halayyar Manzon Allah, suka ce su wannan biɗa ne, wuta za a je. Kuma sun je sun kirkiro makon sahabbai. Wallahi azim, wannan sahabbai su ne musu za su yi. Wallahi sahabbai.
Kawar mai gida kenan, kana yabo mai gadi.
Kana mai yabon mai gadi. Ka bar mai gidan dala, ina aikin hankali? To yanzu wannan shine Birnin Kudu. Yanzu aka ce maka ko makiyin Annabi ne, sai ka ji haushi.
Na'am.
Manzo Allah cewa yayi fa, addibu auladakum ala salasati hisali, ku ladabtar da ƴaƴayenku zuwa ga abubuwa guda uku. Farko manzo Allah ce hubbu nabiyikum, ku ladabtar da ƴaƴayenku son annabinku da son iyalan gidansa, wa qira'atul Qur'an, da kuma karatun Alqur'ani. Ba inda ake koya wa yara son Manzon Allah kamar filin maulidi.
Sosai sosai. Kuma sai ka sa abin mamaki, in ka je filin maulidi, wallahi tallahi, duk sanda zaka je, in zaka je so 30 ko zaka je so 100, zaka ji wasu siffofin manzo Allah kuma daban-daban. Inda zaka ji nan wani abu daban, kaga manzo Allah bai karewa. Wallahi zaka ta ji daban-daban ne.
Ka kara abu guda ɗaya, duk malantanka, duk iliminka, idan ka zo fili maulidi sai ka ji wani mutum ya faɗi abin da baka taba ji ba.
Sosai wallahi, na'am.
Ka gane ko? Saboda haka shi manzo Allah teku ne. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa falaisa ushairal ushri ma fi sahaifi. Duk wani siffofi na manzon Allah da yake cikin takaddu, da darajojinsa da kimarsa da siffofinsa, bai kai ushiri ba, bai kai ushiri ba, bai kai ɗaya a cikin 10 ba. To saboda haka yanzu Alfurkan, ka zo ka ce ko ba ibada kake ba. Yanzu in ka ce ba ibada kuka yi ba, fa shashanci kuka yi kenan fa. In ka ce ku ba ibada kuka yi ba, abun banza kuka yi, shashanci kuka yi. Daidai abun da kuka yi daidai da wanda ya tafi club ya je, wanda ya tafi club ya je abun banza. To kuma abun banza kuka yi tunda kuka ce ba ibada kuka yi ba. Kuma abun da zai baka mamaki a addini, wallahi Sarki Zaki, idan zaka shiga banɗaki kai a addini lada za a rubuta maka in zaka shiga toilet.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka gane ko? Kai musulmi komai naka ibada ne, komai naka ibada ne. In zaka shiga toilet, shi yasa shari'a ya ce maka ka shiga da kafan hagu, kuma ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Sannan idan ka je, kar ka kalli alkibra kuma kar ka juya mata baya, walakin sharriquhu aw garribuhu. Kaga a zaman da kake yi na banɗaki ma lada kake samu. Idan ka gama sugunonka, ka gama, ka tashi, ka ce alhamdulillah da zai azhabal anna azawa afani, ka fita da kafan dama, to lada za a rubuta maka.
Kaji?
Ruwa kawai in ka ɗauka kana shan ruwa, lada za a rubuta maka. Abinci in kana ci, lada za a rubuta maka. In ka kwanta kana bacci, lada za a rubuta ka. Matanka idan kuna hira, lada za a rubuta. In ka kalli matanka, lada za a rubuta maka. Idan ta kalle ka, lada za a in ta yi maka murmushi, lada za a rubuta mata. In ka yi mata murmushi, lada za a rubuta. In ka rungume ta, lada za a rubuta maka. Addini ne kadai yake da wannan.
Wato Allah ya ajiye ka ne kawai don ibada, ko ka ibada ne.
Dan ya bada shi yasa ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni.
Allahu akbar, na'am.
Idan ka je kasuwanci, lada za a baka. In ka je noma, lada za a baka. Wannan fa ban zo kan ibada din manya manya ba, mu'amalat naka na duniya ma lada za ka samu.
Allahu akbar.
Balle karantarwa, in zaka karantar, dole ka karanta Alkur'ani, dole ka karanta hadisan manzon Allah in zaka karantar. Saboda haka a kowane harafi manzon Allah ya ce Allah zai baka lada 10. In ka ce alif lam mim, ya ce ba shi nake nufi harafi ba, ya ce alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. In ka ce alif lam mim, kana da lada 30.
Allahu akbar, na'am.
To sannan kuma inda kuma aka samu ronkos aka daki kan Alfurkan, sun yi Ibnu Taymiyya yayi gabashi yayi yamma. Ibnu Taymiyya cewa yayi in an yi maulidi lada za a samu. Kaji wannan zancen?
Na'am.
Na'am, sosai.
Ibnu Taymiyya.
Kenan.
Eh, Ibnu Taymiyya ya ce wa ta'zimul maulidi wattihazuhu mawsiman qad yaf'aluhu.